Tayyib, Allah maɗaukakin sarki ya ce mu muka labarta maka mafi kyawun labartarwa ta hanyar wahayi. Ashe kenan an tabbatar da wannan sura wahayi ce, kamar yadda ragowar Alƙur'ani ga baki ɗaya yake wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ko da yake gabanin a yi maka wannan wahayin, gabanin a sanar da kai, ka kasance cikin waɗanda ba su sani ba. Wannan sai ya nuna cewa ashe Allah maɗaukakin sarki yana ba da labari a cikin Alƙur'ani na abin da ya gabata na mutanen da suka wuce wanda ba a sani ba. Sannan kuma zai iya ba da labari akan abin da yake nan gaba zai auku, zai zo wanda bai faru ba. Kuma wannan wa in dalla ala shay'in yadullu ala sidqi nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan in yana nuna wani abu, to yana ƙara nuna tabbaci da aminci da gaskiya na annabtaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba a yi a gabansa ba, ba a hakaito an ba da labari ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya ba shi labari bi adaqqi tafasil, mataki mataki na kissar da Allah ya ba shi labari. Wa ya sanar da shi? Allah maɗaukakin sarki. Da haka ya ƙara tabbatar da nubuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da a wata fiska kuma yake tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da shi, domin gashi Allah da kansa ya ce wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Duk da yake kafin a yi maka wannan wahayin baka san abun da ya faru ɗin nan ba, baka da labarinsa. Da haka duk wani ya zo ya ga cewa wai tsananin ƙaunarsa da manzo Allah ne zai sa ya ɗauki haƙƙin da ba nasa bai ba sa, wannan kuskure ne. Duk wanda yake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai soyayyar da Allah madaukakin sarki yake masa ba, amma gashi Allah ya tabbatar da cewa bai san gaibu ba sai abin da ya sanar da shi. Shi yasa duk abin da ya shafi labarai, abin da ya shafi hukunce-hukunce, yana biyo bayan abin da yake na wahayi ne. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Ashe wahayi ake mishi, haske ne ya same shi da Allah madaukakin sarki ya aiko masa, sai ya sani, sannan ya sanar da waɗanda suke a ba shi ba, ma'ana daga cikin sahabbansa, kuma har ya zamanto labarin ingantacce ya iso gare mu.